Dakata haka murja. Jama'a, salamu alaikum. Sunana Cizowan Germany. Ina da magana, jama'a. Jama'a, dan Allah da Annabi, na san da dama kun ga interview da aka yi da shi wannan bawan Allah da ya dakatar da Sheikh Muhammad Nur Khalid. Za ku ji a interview sai na cewa a dai lallaba a samu a yi zaɓen. To wannan kalmar, me wannan kalmar take nufi? Na san da dama mutane sun fahimci inda mutanen nan suka dosa. So yana so mutane mai amfani da wannan daman, mu 'yan arewa. Na farko, shi saƙon Allah subhanahu wata'ala ko kuma abin da manzon Allah ya ban mana, babu wani waje da ya kamata a faɗe shi in ba a masallaci ba, sai nan da muke zuwa muke sallah, mutane suke taruwa. Idan ba a faɗi gaskiya a masallaci ba, a gidan gurmi za a faɗa ko a gidan karuwai? Duk wanda gan shi a gidan karuwai ɗan iska ne, ya je zina ne ko ya je neman mata ko kuma ya je shaye-shaye. So masallaci dama nan ne inda ya kamata. Idan ba kuma ta ba, a lokacin Goodluck Jonathan, mutane dama dama a masallaci aka dinga faɗan a zaɓi Buhari, a zaɓi Buhari. To wannan bawan Allah ya fito da wani kalamai. Mu fa yanzu fa kan mage ya waye, babu wani da zai zo ya ce mana wai shi shugaba ne a arewa. Domin idan kai shugaba ne ko kai ka isa, ka dakatar da kashe mutane da ake. Mu fa akan wannan kalma muke dama tuntuni muke tuntuni, sai ba mu ga mai muka ake kashe mu ba. So mutanen arewa, na farko, ba za mu fito mu yi zaɓe ba. Ku gano cewa wannan kalma ita take bata musu rai, saboda su burin su a yi zaɓe, da an zaɓi mutum ya ɗane sai yanda ya damu. So ba za mu yi zaɓen ba. Na farko, muna da sharuɗa kamar yadda Sheikh Nura Khalid ya faɗa: a dakatar da kashe bayan Allah da ake yi a arewacin Najeriya ba tare da wani dalili ba. Na biyu, a ba mu ilimi. Na uku, a ba mu abincin da za mu ci. Na huɗu, a ba mu wutan NEPA. Yawwa, idan ba wannan abubuwan, to zaɓe babu shi a arewa. Magana gaskiya, jama'a masu kallo na, da kai da ke kallo na, da ke da ke kallo na, idan ba za ku iya bidiyo ba, ku share din wannan bidiyon domin ya yawo. Na biyu kuma, Janar Muhammadu Buhari, kaf Najeriya, ko in ce barin bashi iya Najeriya, ba wanda ya kai shi masoya da farin jini a da, amma a yanzu fa ba wanda ya kai shi bakin jini, saboda ya yi kuka wa mutane, ya ce a taimake shi a zaɓe shi. Mutane suka haɗa kuɗaɗe, aka sai ma fom, aka yi komai da komai fa. Amma tun da ka ci kaɗa ne, ka ce ba za ka bari a cuta bayan talakawa, bayan Allah ba, talakawa kenan, ba za ka bari a cuce su ba, ba za ka bari a musguna mata ba. Na ma kasa faɗa. So yanzu duka a ciki akwai wanda kai ba duka alƙawarin da kai ba wanda kai. Ka ce ba za ka bari a ci amana ba. An ci ko ba a ci ba? Jama'a, tsakanin da Allah, an ci ko ba a ci ba? An ci. Tun da kawo mulkin ka, akwai wanda ka kama ka hukunta a cikin masu laifi, daga manyan har zuwa ƙanana, har 'yan ta'adda, 'yan bindiga, 'yan Boko Haram, 'yan Boko Haram ma yafi masa ake yi. So mu yanzu muna Allah wadai da wannan mulkin na APC. Yawwa, kuma mu a arewa mu ba wani magana APC ma wani PDP, waye za mu zaɓa daga ciki? In dai kai shugaba ne, ka fito ka da me yasa ba ku kalubalance shi ba? A kalubalance shi Buharin ko a sauke shi mana. Ana kashe bayan Allah, dukkan ku 'yan arewa shugabannin mu, ba wanda ya fito nuna rashin jin daɗin sa akan kashe bayan Allah da ake. Yanzu lokacin zaɓe yayi, kawai ku kuna nan kuna ta tallan ku a zaɓe ku. To ba za mu zaɓe ku ba. Dan Allah dan Annabi, mutanen arewa, ku share din bidiyon nan. Da dama akwai wanda suke jin tsoro ba za ku yi bidiyo ba. To idan ba za ku yi bidiyo ba, ku share din wannan bidiyon domin kuwa ya isan ma wasu su gani. Kashe mutane da ake yi, ba wani maganar zaɓe. Ku bibiye interview da shi wannan bawan Allah da ya yi, yana ta magana akan cewa ayi a zaɓe mai ne wa mutuwa ya dawo. Masallaci nan ne inda ya kamata a faɗi gaskiya. Sannan saƙo zuwa ga malaman da suka ƙi fitowa su masu faɗi gaskiya. Na sani kuna da dalili, saboda kuna jin tsoro kada a hana ku cin abinci. So ku sani, abincin duniya ba komai ba ne, abincin lahira na aljanna firdausi ya fi na nan duniya. Ku fito ku faɗi gaskiya, ko da ma za a dakatar da kai. In ma an dakatar da kai, Allah zai buɗa ma. Yanzu shi Sheikh Nura Khalid ba ya samu wani masallacin ba? Jama'a, mu sani fa, wallahi wallahi, azabar duniya da ta lahira, wacce ta tafi? Ta lahira ta fi. To jin daɗin duniya da na lahira, wanne ne ya fi? Haba jama'a, yau idan ka faɗi ka mutu, aka tambaye ka menene jin daɗi, baka san shi ba. Menene daɗi, baka san daɗi. Yanzu kana jin shi ne kawai dan rai yana jikinka, amma daga ran da aka zara ranka ya sama, gangan jikinka ta yi ƙasa jim, yanda wannan rimi yake faɗuwa, haka zaka ji jim. So gwara mutum ya aikata alkhairi. Ana kashe bayan Allah, ba maganar zaɓe.
Yau mu ba za mu yi zaɓe ba. Wannan kalman, jama'a ku gane, ita take ɓata masa rai shugabannin nan. To mu ma yanzu a wannan dama kun ga an daɗe ana zaluntar mu. To a wannan karan ne ya kamata mu nuna musu mu ma mun san me muke yi. Menene mun san me muke yi? Mu ce ba za mu yi zaɓe ba, tunda su ma wannan abin da yake ɓata musu rai. Shekara nawa ne ake ɓata mana rai, ake kashe mu, ake kashe mu, ake yankan rago, ake mana wulakanci. Katsina, Sokoto, Zamfara, Birnin Kebbi, Mina, Maiduguri, Kaduna, ina ina ina, Kano, duka an takura mana, ba dama ka yi zumunci, ba dama ka je gona, ba dama ka je kasuwa. To mu ma ga dama ta zo, tunda mun gano cewa zaɓe ne ba kwa so a ce ba za a yi ba. Dan Allah jama'a, kada ku fito. Idan ka fito an baka ₦2,000, wannan 2,000 da aka baka shekara nawa za ta ma? Idan an baka 2,000, gidanka ka daɗe da siyan gidanka ka gina, 'yan ta'adda za su kama ka, ƙarshe a sai da gidanka a kai musu kuɗin. To kaga 2,000 ba ta ma amfani ba. To gwara kan ma a yi zaɓen, sai an gyara tukuna za a yi zaɓe. Yawa jama'a, dan Allah na Annabi ku share din bidiyon nan a Facebook, a Instagram, a Twitter, a TikTok, duka ku share din shi. Yawa, idan ya so ni duk abin da za mun amin, domin na san cewa azabar duniya ba ta kai ta lahira ba. Kuma duk wanda ya ji wannan magana, gaskiya muke faɗa. Yawwa, duk duniya ba wanda muke so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ma ya roƙon mana. Akwai wanda suka zo suka yi musgana wa manzon Allah, ƙarshe manzon Allah kuma ya yafe musu, kuma daga ƙarshe suka musulunta, suka dawo cikin addinin musulunci. To don haka duk duniya mu ba wanda muke so irin manzon Allah. So an zo ana kashe mutanen manzon Allah kuma a ce ba za mu yi magana ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da Allah jama'a, kuma fito mu nuna rashin jin daɗin mu akan wannan kashe-kashen da ake yi. Mu goyi bayan Sheikh Nur Khalid. Ba wai ya ce a kashe mutane ba ne ko wani abu, a'a, ya ce a dakatar da kashe mutane. Ni ma abin da na ce kenan, cizo ban Germany, a dakatar da kashe mutane da ake a cikin arewacin Najeriya. Me muka yi ake kashe mu? Jama'a, sai an jima kan cika.